Da yawa zan ga idan an ɗauko kiɗa ko an yi waye, wani zubin kawai zan ga kana hawaye. Me kake tunawa?
Haba, Musabawu, ai dole ne. Ai Musabawu, in ka kalli wani damban yanzu, ba wai Gurmaɗa ba Jamus ba Kudu. Wani bi lissafin nasu yana ɓace ma kansu. Saboda za ka ga ga wurin da daidai ka tafi ko ka yi naushi ko wani abu, sai ka ga kawai suna ta shirmen banza da shi.
Wanda ba nan suke tafiya ba.
Wanda ba nan suke tafiya ba. Kuma wani bi in ka karanta wa mutum ga ta hanyar da zai yi Ya bi, sai ka ga ya je kawai ya hau tashi shawara.
ya bi. Kuma in ya shiga filin sai ya manta.
Sai ya manta. Kuma in ka dawo ko ka gaya mai ina, shi dai kawai bari dai ya bugi sama dai, shi dai ya dai buge, shi dai ya dai buge.
Wasan dambe za mu ce daga lokacin da ka ajiye wasan dambe zuwa har yanzu, don Cika ya ajiye wasa ne, ba mu san ma lokacin da ya ajiye ba, sai ji maka Cika ya daina dambe, amma ba mu sani ba wuya ce ta sa Cika ya ajiye dambe ko kuma lokaci ne ya yi ko kuma menene, ba mu sani ba. Me za ka gaya wa masu?
Gaskiya ne Musabawu.
Welcome to More Power of Africa Traditional Boxing, damben gargajiya.
Ka san ita wannan harkar wasa tamu ta ko menene dan tabawa ne yau da gobe. Kana lokacinka ba za ka yi lokacin wani ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sannan a harkar wasa abin da ake so baki ka yi naka ƙoƙari, to abin da daidai kan da ka ce wai har yare yare ƙanana sun taso gare ka sun kai gare ka, to ka ba zuciyarka shawara, ka yi haƙuri gare ta. Duk abin da dai ake yi a harkar dambe dai a Najeriya dai, bakin gwargwado alhamdulillah mun yi na yi shi a harkar wasa.
Gaskiya ne.
To kaga wasa ni ban ba kowa shawara ba zan bari ko kuma zan yi ne. Ni da kaina na ga abin, na ga kawai na yi lissafi, na ga ya kamata fa wannan wasan bakin abin da ni yi ba zan ƙara maimaita wani abu can gaba ba. Ya kamata in yi haƙuri da shi, in bar ma yara nasu dama su ma su zo su taka nasu rawan gani. Musa babu ko ba haka ba?
Cika, yanzu masu kallon mu za su ce Cika ya bar dambe, babu wani tabbuna a fuskar Cika, wani da za su ce anya ma wani wani bai san damben ka ba zai ce kai dan dambe ne ko yaya. Wai me hikimar hakan kuma me waye ne yasa?
Hikima to musamman ka san komi kake yi duniya a harkar wasa ana son ka sa wayo, Allah ya kare ka kuma ba wai wani abu wanda za ka iya tunkara da wani abu. Sannan wai ka ce dan dambe ka ce wai dole dole kai a rayuwa ta duniya ba za ka sa wayo ba. Ko me ake so an yi son ka dan zan ka sa wayo a cikin sana'ar, ko ba haka ba? In ka ce ba za ka sa wayo ba, sai ka zo ka wulaƙanta ga banza dan da zan baka yi wani taka rawar gani ba, baka yi wani abin amma ka gama ga muyaku sun ma yawa a huska, ko gane kama sai a yi ma wata ɗauka ta can ta daban.
Ka zo ka gama
Amma yanzu Musabawu a harkar dambe ai duk wani ɗan kallon dambe shekara 7 zuwa 8 zuwa wani abu, in ba irin na dada ba dai da wani ai in ma ka ce mutum na dambe zai ce ƙarya ne, zai ce shi wanga yaro shi ne wane ne.
Tunda zai mamakin cewa
Zai yi mamaki ya ga ba ƙwarza ne ba komi a fuska na. To ba wai iyawa ta bace, kariya ta Ubangiji ce.
To amma kuma Cika, da yawa wasu a 'yan kallon yanzu wanda in suka ganka haka za su ce abin da ya sa hakan ta kasance misali babu wannan tabbunan, za a ce Cika ko zarra ce baya hawa.
A kai Musabawu, ka sani ina hawan zara. Ka sani.
Cika, wacce zarra zai ba mu labari wacce ya taɓa hawa?
Zara.
Zara wacce ka hau.
Zara Yake Zarorakin da na hau ai yawa gare su.
Zararraki da ka hau.
Zara ana ganin ban kai ga shagon Buhari ba. Na hau zara muka yi dambe da shagon Buhari, muka yi dambe da tayi, ga sunan dai, ga sunan dai da dama dai.
Manya-manyan wanda ake gani.
Ba su shagon Aleka su wane ne.
To ya ake wanyewa? Ai shi da baka tsaya ka dan gaya mana ba.
Wanyewa cin uwa
Duk da dai mun ga wasu mu da yawa daga ciki kuma masu dai saurare ne suke so su ji. Yanzu misali ka ce ka yi gwagwarmaya da shagon Buhari, Allah ya ji kansa. A wadda irin a wannan damban naku irin fafata kuka yi misali?
Mun fafata sosai. Sokoto ne dai muka fara dambe da shi.
Kisa nawa ya ma?
Kisa ɗaya na neman biyu.
A kan buge shi so biyu?
Na buge shi sau biyu. Ibadan na fara buge shi. Muka zo Sokoto kuma na buge shi. Shi ma ya buge ni a Sokoto. Ya buge ni ma ya ce ya bar dambe.
Ya ce ya bar dambe.
Saboda ni lokacin duk inda shagon Buhari ya dara Sabawa zan iya in tashi in tafi sai na da rauran.
Ka bi shi kawai.
Ko ba mu dambe ma, tun lokacin ana haɗe, zan iya in bi shi kawai.
Saboda me?
Kawai na ga irin cin zarafin da ya yi mana.
Eh, ya ɗan gaggaga muku.
game da manyan mu, Eh, irin kisoshin da su yawa su Bahagon Dutsen Mari. To kuma na ga ai lokacin ai ni ma ƙarfi na ya kawo, na san wayon da zan yi da Allah ya taimakan, na san duk dabaran damban da zan yi da zan fita a hannun shi.
Yanzu Cika, da yawa mutane za su ce sun ji ka faɗi ya yi muku cin zarafi. Kamar da wa da wa ya bige muku wanda ranka ya ɓaci?
Cin zarafi, ka dai ga ya buge mana Bahagon Dutsen Mari. Shi ɗinkan ne wannan abun raina ya ɓaci. Ya buge mana Husaini mai masaukin baƙi. Ya buge mana su Ali Faɗa. Yaron ya taso kawai tunda lokacin duka ya taso dai ya ce mana zarafi sosai.
Ya zo da ƙarfin shi a lokacin.
Ya zo da ƙarfin shi. Kai ba ma kisa da ta yi ɓanna mai rai irin wanda yawa Bahago a Birnin Kebbi.
Bahagon Dutsen Mari.
Bahagon Dutsen Mari. Ai kana ji baba dan moyo na waɗa yana cewa tsoho ba ka faɗa yayanka ya kai. To kuma kaga dole wannan kalma in dai ɗan gurma da hake, dole ne wannan abun hici mare da yaushe ya taso. Amma kaga kuma da Allah yake shine shi ma Bahago ya zo ya rama. Ni daga sannan kawai na ga eh, dan da ni da Shagon Bara kawai
Ta kama kawai, dole za a yi ta.
Kawai za a yi ta. Musabawu, ai lamarin dambe, Musabawu.
Cika, wasu suna shiga dambe haka, amma da yawa zan ji a makaɗa suna faɗa Cika ɗan gado ne. Cika gado gado gada kai an ce gaba da baya gada dambe.
A, ni ni gadon Abina ni gaba da baya, Musabawu. Kowa saura dai in dai zan faɗa wa mutum mahina sai dai irin tsafin yan kallo.
Eh, sababbin yan kallo.
Yauwa, sababbin yan kallo sai dai mutum ya ji ana labari. Amma
Masu kallo za su zo su ji ai. Yanzu in aka ce Cika a dambe, Cika, wane ne mahaifinka, ya zaka gaya?
baka san babana Mahaifina ai shi ne kawai da ka ce ma mutum, da ka ce cikin ruwan gulma ne.
Ruwan gurma ne. Gaskiya ne.
Kaga guda Ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ni shi ne mahaifina a harkar wasan dambe.
Cika, da yawa zan ga idan an ɗauko kiɗa ko an yi waye, wani zubin kawai zan ga kana hawaye. Me kake tunawa?
A ba Musabawu, ai dole ne. Ai Musabawu, in ka kalli wani damban yanzu, ba wai gurma da ba Jamus ba kudu, wani bi lissafin nasu yana ɓace makansu, saboda za ka ga ga wurin da daidai ka tafi ko ka yi naushi ko wani abu, sai ka ga kawai suna ta shirmen banza da shi.
Wanda ba nan suke tafiya ba.
Wanda ba nan suke tafiya ba. Kuma wani bi in ka karanta wa mutum ga ta hanyar da zai yi Ya bi, sai ka ga ya je kawai ya hau tashi shawara.
Ya bi. Kuma in ya shiga filin sai ya manta.
Sai ya manta. Kuma in ka dawo ko ka gaya mai ina, shi dai kawai bari dai ya bugi sama dai, shi dai ya dai buge, shi dai ya dai buge.
Cika, mu zo kan misali a ce sa'anninka a lokacin da kuka tattaso wanda aka yi ba ta kashi, mu ɗauko irin su Shagon Alabo, su Shagon Mada, wanda dai su ne kusan za mu ce sa'anninku wanda aka fafata wannan wasan da shi.
Kaga shi Shagon Alabo, Shi Shagon Alabo abokina ne, ba mu taɓa dambe da shi ba.
Ba taɓa dambe da Shagon Alabo ba.
Taɓa dambe da Shagon Alabo. Sai dai mutunci.
Sai mutunci.
Eh, amma shi Shagon Mada ya wani zuwa Sokoto. Tun dai muna Lagos yana shagon Santalashi. Tun muna Lagos ma to gidan Allan Wata. Muka so mai dambe dai, damben dai bai yi ba, sai wani zuwa da ya Sokoto. Da ya zo Sokoto ya buge mana abun bago, ya buge mana wane ne ma, ɗan Rabi Gwandu, ya buge ɗan kudu ne, wajen kisa huɗu ne da ya yi ko biyar.
Yayi.
Ya yi. Ni kuma ina nan ina da fahe ne. Ina nan ina da dahi ne.
Eh, kana jiran salama.
Eh, ni ma ina jiran shi. Ranar kawai dan moya ya ɗau kiɗan shi kawai sai na tafi. Na ce mai ya irin wai juyewar da zai yi kawai ya buɗe, ka san ko kai awa duniya Shagon Mada na nuna ya buɗe ma ido.
Haka ne.
To irin juyewar da zai ya buɗe min ido ya gani ma kawai kar.
Ya
yana yin ƙuruwa kawai sai muka haɗu.
A wannan haɗuwa.
A wannan haɗuwar sai muka shiga hili muka yi turmi guda. Na taɓa shi, ya rawar da haka dai aka sheko aka rungume shi. To ba mu ƙara Damba da shi ba kawai, sai dai mutunci ya shigo daga baya.
damba da shi ba. Gaskiya ne. Cika, mun ga lokacin Shagon Alabo ya shiga jihar Kebbi, kuma shi ma ba laifi ya ɗan tattaɓa Zuwa Sokoto, zuwa Kebbi, inda aka bubbuka babatuwa, ya kuma ɗan yi kashe-kashe shi ma a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
To cika wannan kashe-kashen Shagon Alabo ya ra'ayinka baka yi ka ce to tunda ya shigo shi ma muku wannan bari ka kama shi ba?
Ai Musabawu, ka san da sani ita in aka ce ma mutunci duk da haki da mutum a rayuwa kuka taso tun kuna yan yara, wani abu ko menene ba zai sa ka kama shi dambe ba. Illa dai kawai dai kana dai jin abin a rayuwarka. Kai ba za ka iya kama shi ba, shi ba zai iya kama ba. Ga Dogon Auta nan ba. Dogon Auta ya Shago Aleka abokin shi ne.
Haka ne.
To kuma kaga muna dambe da Shago Aleka. Mun sha wani bi sai mun sha alwashi. Allah ya ji kanshi da ya shi mai rahama.
Amin.
Sai ya huta. Sai mun sha alwashi da ni da Dogon Auta, kowa zai ce zai yi dambe da wani. Kuma da Allah ya sa ba a yi damben ba, kuma haka har ya zo muka zo muka bari.
Aka zo aka bari ga baki ɗaya ba a dan ba.
Eh. Ka gani, amma shi Shagon Alabo gaskiya ba mu taɓa dambe da shi, sai dai mutunci. Amma kaga yana dambe da aboki na ya Kura Kura.
Haka ne.
Tun muna yan yara. Ya Kura Kura, su Bahagon Sanin Gwami, su sa kayan ka mota, duk suna dambe da su.
Mu juyo ɓangaren kudu. Cika a ɓangaren kudu, wa yake ɗan ɓata ma lissafi? Ka san kudawa dai dama su an ce ba su da yawa sai zafi.
Gaskiya ne.
Eh, ka yadda da zafin su.
Lokacin kai Wow. Ka sani wa mu lokacin Musabawu wa gaskiya kawai sai dai abin da Allah ya kawai a raka wasa. Harkar wasa, saboda ko kai wane ne, dole ne a harkar wasa za ka samu wanda Allah ya ɗan ɗora kanka.
Haka ne, dole za ka sami Wanda ke baka wahala a gabansa.
Wanda zai ɗan baka wahala. Ko ba haka ba? Amma ni a wannan lokacin ai gan nake yi ba kowa gaba na masa ba. In dai za ka yadda mu taka dambe da kai da wani abu, ganin nake ni ba wani a gabana.
To cika, da waye tafi, da haushin wa ka tafi a harkar dambe wanda kake so ka rama abin da ya ma ba ka rama ba har kuka bar dambe?
Eh, kai, gaskiya kaga dai akwai yaron da ya buge ni a ɓangaren Jamus. Shi ne ma kaga wannan yaron Autan Bahagon Mauri. Allah ya ba sa'a ya buge ni. Ko ba haka ba? Kuma ban rama ba. Har na bar dambe. Dan Wudil ma ya buge ni. Muna dambe da Dan Wudil, shi ma ban rama ba. Amma ni in ba su ba, ban san wani wanda a ce ga shi ya ci bashi ba rama ba, babu shi.
Ka dai tana fa, ka san akwai inda kuke akwai yan kallon ku suna nan ba. To a Jamus fa, a Jamus da Jamus da kuɗin da baki ɗaya.
Ai a Ai a Jamus da gaya ma, kawai da ka cire wannan yaron, ni ban san wani wanda ya buge ni wanda ban rama ba, kuma sai dai in na manta, saboda ka san shirye da mutum.
Eh, dole ne dama.
Amma ni ban san wai wani gashi wanda a ce wai ya buge ni ba rama ba.
Cika, yanzu idan aka taka dambe, misali kana baya, don wani zubin ina hango ka da kyamara ta da yake a setin ka nake zama.
Gaskiya ne.
Wani zubin zan ka cika kama hannun naka dai kamar motsa kake, kamar kai kake bugawa.
Ai Ai Musabawu dole ne, saboda ka gawo na gaya ma Musabawu, ga wurin da addaidai dan dambe duka, amma sai haga yana ta shirme.
Ko ya kake ji a ranka?
Za a ga mutum gashi, za a ga mutum ya taso ko zai kai ko wani abu, kaga mutum wai a ba Musabawu, kai ka sani Musabawu, lokacin mu mutum na cewa ya ba da lamuni ba zarci ga hannun sai
A wai yanzu kana nufin cewa lamunin nan da ɗan dambe suke bayarwa a daka a ƙasa, kana ga in lokacin ka ne cika aka ce ma ga lamuni, ya zaka yi?
Ai, Musabawu, duk wanda ya ban lamuni, wallahi in ma bai hattara ba tsinkare mai mamaki. Ba wai wani magana wai in buge ka ba, in ma baka hattara ba in kare mamaki.
A baka lamuni ka daka.
Lamuni wai kawan lamuni in daka, wai in zaɓa inda nake so in buga in baka tsaye. Wallahi da ban koma bugun kowa, Musabawu.
Kai ka ce duk yanzu ba ƙaramin ganin abu nan ɗin shiriri ce inda ban kake wanda ake bawa.
Ta ce suke yi.
To tsaya, wanda yake bada lamunin da kake ganin shiriri ta ko wanda ake bawa?
Ai wanda ake ba, ai shine sakare Musabawu. Ka ban lamuni kai tsaye, wai in zaɓa inda nake so in buga, kuma sai dai ka girgije in baka tsaye. Aba Musabawu, ka diba ka gani wa wannan ai duk ya zan shirme ne, Musabawu.
Gaskiya ne.
Ba tambaya, ba tambaya, ba zarti, Musabawu. Ko kai ka sani Musabawu, ya za a yi ka bani lamuni wai har in buge ka, wai in barka tsaye har ka girgije?
Ka girgije.
Kai, ƙarya ne wallahi, sai dai lahiran maza ta yi kura. Ai da ka ban lamuni ni buge ka, in ni barka tsaye, Haba, ai kawai sai dai in koma gida kawai in ce matso wato ni kawai na bar dambe.
Ba yi ba ka mutum ba ya yi. Ka bar dambe.
A to ni zan yi Ka ban lamuni in zaɓa inda nika so in buga, wai ka girgije. Ai sai dai in aza hannu bisa kai in kama kuka.
To, Cika, ga kai da yara sun taso masu zafi.
Gaskiya ne.
Yanzu misali aka ce a ɗau a taɓo a ɓangaren gurma ɗin nan naku, a yara masu ɗan sama-sama wanda yanzu ga baki ɗaya wanda tauraruwar su take haska, in aka ce aka ɗauko Sangon, aka ɗauko Jango, Bahagon Umaru, Dogon Dogo Mai Takwasara, Dogon Bahagon Zayyanu, wayannan yaran gashi nan kuma wanda aka ce a kusan a nan final ta jihar Kano kusan duk su ne masu kaɗan fito a tsaye, wanda kuka tankaɗe, kuka rairaye, kuka ɗauki mutum ɗaya kuka bayar da shi, wato Dogon Dogo.
Jango. Dogon dogo.
Ya kake ganin wannan final yanzu haka idan an zo?
Gaskiya to wannan final, musamman sai an tashi.
Sai an tashi.
Sai an tashi.
Komai zai iya faruwa.
Komai zai iya faruwa. Saboda kai wa kana mutum a rayuwa ta duniya za ka tafi, za ka ga duk abin da ya kamata ka yi ka yi, amma a rayuwa ta duniya shi wa Allah ya riga ya zaɓi wanda zai ci, musamman.
Haka ne.
Duk kawai sai dai mu zo mu yi ta camfe-camfe, mu yi ta shirye-shiryen banza. Komi ba wanda isa ya canza mu Allah na shi iko.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Amma dai muna fatan nasara a rayuwarmu, muna son yaron shi ɗauka shi ma, saboda ai muna son sarauta ta dawo gida.
Shi Dogon Dogo Eh.
ba?
Gaskiya ne.
Amma kuma babu wanda isa ya canza mu Allah na shi iko.
Eh, duk abin da Allah ya yi shine daidai.
Duk abin da Allah ya yi za mu sa hannu bibbi mu ɗauka mu wa Allah godiya.
Gaskiya ne. To yanzu sai Yanzu misali a Alasan a ɓangaren Jamus shine wanda Allah ya bawa nasara ya fito wannan final wanda za su fafata da shi da Dogon Dogo kenan a ƙarshe.
Shine tsari.
Yanzu a san samun ka ne sai aka ce a canja, a zaɓo muku wani a cikin Jamus wanda ana tunanin, ana ganin kamar Alasan ya muku tauri da yawa, ko ya yi muku tauri da yawa.
A'a, ba wani tauri.
Eh,
Ba wani tauri, ba wani tauri, musabawu.
Sai aka ce a dama dama ana so ka ɗauko ɗan dama dama, wa za ka so a canja a da shi?
Ai musabawu, ka san mu Gurmaɗa dan bi mu gado na gare mu. Mu da ake gani a harkar dambe, mu ka san Gurmaɗa ba wai irin sauran kudu bane ko arewa. Mu duniya in aka ce ma wannan dan Gurmaɗa ne, in yau ka taso, in ya kake, duniya muna farin cikin a ce yau kai ne wani a rayuwa. Ba ma hasada a rayuwar mu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Saboda duk wanda za a ce a kawo ma Dogon Dogo, mu dai abin da a kudurin mu, Allah ya ba yaron sa'a ya kare shi, a yi wasa lafiya a tashi lafiya, ya ba mai rabo sa'a. Musabawu.
Amma an ce lokacin waccan final ɗin da aka yi aika zo jihar Da ta haɗa su da shi da Gidiga motar yaƙi.
Eh, na zo. Shi da Ali.
Na san an ce idan ka ga Alin nan a ciki, an ce gaban ka kai kanka bugun ka yake.
Ali Ai gaba na ba zai faɗa ba da Ali.
Gidigwa ba.
Haba, Wa, ni da ni da adda sakwakwan sangon na kawo.
Motar yaƙi. Baki faɗuwa baki karo.
Eh, Musabawu.
Eh, gaskiya.
Ai ka san ita rayuwa ta duniya ko kake yi, kake yadda ka yi alfahari, ce ka cika baki a harkar wasa.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ko ni dai hake yi kawai, kai dai ka kama roƙon Allah ka sa, saboda in ho kana ganin kamar kafi ƙarfin kowa, wani na can wa ba abin da yake yi a rayuwa ce ta duniya in ba da hauka ba.
To yanzu kai Cika, kana ganin cewar Ali fa Sangon ya bige Ali, ina ji karo na biyu kenan ko wasan su uku a duniya Ya bige shi.
uku kisa.
Eh, yanzu misali Ali yana nan, an ce yanzu jira yake Allah ya kuma haɗa su da shi da Sangon.
Musabawu, ya suka yaya ci kadiba babu ɓaɓɓatun da bai ba. Ya ce shi abun da an muradi ne ko dai taɓa yaron shi, kuma kaga ba a wa Allah dole.
Haka ne.
Musabawu.
Ok, a zo damban kawai ya ji ya taɓa shi.
Ka san ya faɗi da aka sa musu maraba.
Haka ne.
Ya ce shi dai a rayuwa ce ta duniya in tafiya yake yi, In kwana yake, in jan mota yake, duniya ba abun da yake gani in ba Sangon.
Hannunsa ya je jiki ne. Ga mota, In ba Sangon ba.
To haka ba? To kuma kaga wasa, Musabawu, ai kana taka Allah na tashi.
Kuma da yawa mutane suna cewa sun ga damban baya daɗewa, ba kwa ganin Alin da yake ɗan yi mata talala?
To bari in gaya ma wannan, yanzu na Sokoto cikin sakan 10 ya buge Ali.
To baka ganin kamar ɗan ɗaga maka kafa yake ne dan ba shi dama?
Ha ba.
Dan dai,
Musabawu, ba wani daga kafa, daga kafa za ka wa wannan uwar shanya cikin sakan 10.
To ai bai gama shiryawa bane. To kai dai kun san dan ina ji lafali yana jiran lafali ya gama busawa ne.
Ba wani lafari. Ai kowa ai ka gani wa duniya kuma ta gani. Ai an ba da dama sai da lafari ya shiga tsakanin su ya ware su. Ko ba haka ba?
Ai ko me kake yi duniya, sai Allah ya ɗora wani kanka.
Haka ne.
Kakka yadda ka ce wai ka yi alfahari.
To za ka yi su manyan 'yan damben misali, wanda yara yanzu sun taso masu zafi, kuma kai gashi kamar yadda ka faɗa a baya, ka yi hikima da dabara kafin yara su zo su cimma ka gudu.
Gaskiya ne.
To yanzu kai wace shawara za ka ba kamar su manyan 'yan damben misali?
To waɗannan su ma ina ba su shawara, mutum in ya taɓa ya yi abin da shike, shi ma don Allah shi yi haƙuri shi aji, ba sai ya taso shi ma ya daso yaron yaro ne, shi ma sai ya walakanta tun ana son ka, har ya zan ba a son ka. Kai ma ka bar shi tun ana son ka.
Haka ne.
Ni kawai shi a shawarar da zan ba da.
To kamar jami'a jihar Kano da kake a ciki yanzu, wani zubin zaka ga akwai tsofaffin bataliya irin abokanan ku wanda kuka yi wasa. Wani zubin kuma idan an zo za ga an ɗauko kuɗi masu nauyi an ce an sa tsakanin tsohuwar bataliya da tsohuwar bataliya irin na da. Cika bayi da sha'awar ya shigo wannan shi ma ya ce?
Musabawu, bana da sha'awa a rayuwa.
Ai an ga ba da yara bane ba fa.
A rayuwata ta duniya, Musabawu, bana da sha'awa da wannan. Saboda Musabawu, duk abin da ni yi can da yanzu ai ba zan iya yi ne ba. Sannan su ma ina ba su shawara masu yin wannan abun, su yi haƙuri. Kakka yadda abun duniya ya zo ya tsone ma ido. Abun da ka yi ba za ka iya kuma maida shi ba. Musabawu. Sannan ai ka wannan abun kamar da suke yi, kamar yadda kai ne a harkar dambe, ka dai yi sunan ga duniya, ga kowa ya san ka. To menene kuma za ka dawowa ka ce yanzu wasu kuɗin da ba su kai suka kawo ba ka ce kai dambe, Musabawu? Eh, ai a rayuwa ta duniya kawai ka yi haƙuri, ka bari tun da dai Allah bai kaci abincinka ba wurin wannan sana'a. Kana nan bakin gwargwado, duniya ɗan liti na yi.
Gaskiya ne.
Shina wa kowa. To abin da duk zai baka duniya, ka gode ma Allah da abin da zai baka, ka yi haƙuri da shi. Amma bai kamata ba ka zo ai yara kawai ka bar ma yara nasu hili. kawai su dama su yi nasu lokaci.
Yawa su ma su zo su
Amma wannan ai kamar suna son masu tauye ma yara nasu haƙƙi. Ba su wuri kawai.
Tunda lokacin su ya wuce.
Lokaci ne ya riga ya wuce. Lokacin da kuka yi yaran nan ko hitowa ba su yi ba a harkar dare. Kuma su ma yanzu sun hito, Allah ya ɗan ɗaukaka su. Sai ku yi haƙuri, duk abin da kuke ji ku yi haƙuri, kai wannan abin da muke yi fa yaran nan ba daidai ba ne. Mu ba su damar su su ma.
Haka ne. Su je su yi wasan su.
Su je su wahala. Su ma su je su yi wasan su.
Gaskiya ne, Cika.
Ko ba haka ba, Musabawu?
To Cika, a ƙarshe me zaka ce wa supporter na ƙasa, na musamman na Gurmaɗa?
Na Gurmaɗa, ina ba Gurmaɗa ba, ba Jamus ba, ba kudu ba, ina ma kowa fatan alheri. Ina gaida kowa da kowa.
Eh, gaskiya ne.
Sabawu.
To, duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Cikan Gurmaɗe. Kun riga kun ji tarihin Cika da yadda ya taso, shi ɗan gado ne. Na'am.
Ina gaida ubana, kakana, mai gidana. Ba ma ni ba, ba ubana ba, tun ga kakana, babana Farfesa Kawoci. Ina gaida shi.
Gaskiya ne. To.
Saboda kwacce yana yi da kai kai da shi.
Gaskiya ne, Cika.
Sabawu.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Mu ne muku fatan alkhairi. Wannan gidan TV na M Kano TV, me fatan ka da shi?
Fata na Allah shi ƙara ɗaukaka shi, shi sa shi wuce haka.
Amin. Amin. Amin.
Ya ɗaukaka shi, Musabawu, ya ɗaukaka ku gaba ɗaya baki ɗaya.
Amin. Amin. Amin.
Musabawu, ai wuri, Musabawu, alhamdulillah, wuri ya canza, Musabawu.
Wuri ya canza, Cika.
A wuri, Musabawu, ai kawai Musabawu, ka ƙara wa Allah godiya.
To alhamdulillah, Allah mun gode ma, gaskiya ne, Cika. Eh, to mun gode Allah. Gaskiya ne. To masu kallon mu, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma da maganin ulcer, garanti da ikon Allah. Duk inda kuke za mu kawo muku. Wallahi mutanen da suka warke da yawa ba mu san adadin su ba. Da ikon Allah, inda kana da sha'awa kuma kai mana magana, za mu tura ma duk inda kake. Bayan haka, idan ka ji labarin wanda ke da lalura ta HIV, kamar yadda muka faɗa a baya, to in Allah ya so ya ka tura masa da wannan lambar tamu. Idan ka tura masa da wannan lambar, in Allah da za a samu waraka. Da yawa mutane sun sha kuma an samu fa'ida a ɓangaren wannan magani na HIV. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, fatan alkhairi. M Kano takuci yawwa.